السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, me ka samu aljuna? Wannan kai ka samu? To dai babbar magana. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Annur a nan Wuse 2 a Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, a yau bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna masu kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna masu ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu da muke yi kyawawa. Mun yi ta addu'o'i daga farkon karatu zuwa yau, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana waɗannan addu'o'in namu gaba ɗaya. Muna cikin sura ta biyu daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratul Baƙara, Surar Saniya. Jiya mun yi darasi na farko a cikin da kuma shine darasi na biyar a wannan shekara na tafsiri. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na shida a tafsirin Ƙur'ani na wannan shekara ta 1337 insha Allahu ta'ala. Jiya mun tsaya akan daidai aya ta 2 a Suratul Baqara, insha Allahu ta'ala za mu tashi yau kan aya ta 3. Gabanin nan akwai 'yan tambayoyi da aka bani, sai dai suna da yawa da ba zai yi duka amsa su ba. Babu laifi a karanta ɗan abin da ya sauwaka a cikinsu, ma iya magana a kai insha Allahu ta'ala. Mai tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum malam, me hukuncin a sauke Alƙur'ani kuma a yi yanka don a yi sadaka, ko kuma a karanta wasu surori na Alƙur'ani bayan an kammala a yi yanka, ko don a yi sadaka ko don a gode wa Allah, domin na ji wani ya ce shirka ne yin hakan? A bilhaƙiƙa inda kawai a karanta Ƙur'ani ne a yi yanka a matsayin sadaka, ko kuma a yanka Ƙur'ani, a karanta Ƙur'ani a yi yanka a babin gode wa Allah akan wata ni'ima da Allah ya maka, wannan ba shirka ba ne. Ya halatta a karanta Ƙur'ani a yi addu'a, saboda akwai hadisi da Imamul Bukhari rahimahullah ya kawo, wanda yake aiki shi kansa da hadisin Imamul Bukhari rahimahullah throughout rayuwarsa. Manzo Allah ya ce inda kulli khatma du'a'un mustajab. Dukkan saukan Ƙur'ani da aka yi, in an kammala akwai wata addu'a da Allah baya mai da ita, in ka roƙa Allah zai baka. A fara karanta Ƙur'ani a cikin nutsuwa, karatu don Allah ba karatu don neman kuɗi ba, na akwai saukan da ake na kuɗi.
A'a, karatu ake da nutsuwa don a yi addu'a, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin a yi ta bi daki daki har a zo min aljannati wan nasi, a ɗaga hannu a yi addu'a. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ce wannan addu'a Allah baya mai da ita, in an roƙa Allah zai bayar. Amma wannan kuma bai zama dalilin mutum ya zauna bayi da sana'a ba a duniya, kawai sai dai ban kuɗi na maka sauka. Wannan ya koya wasu rashin gaskiya, mutum sai karɓi kuɗin sauka sai ya karanta qul huwallahu kafa nawa? Kafa uku, wai saboda an ce qul huwa wai thuluthin qur'ani ne. Kai ka ji wani shortcut da Allah, wai sai ya qul huwa kafa uku sai ya ci kuɗin, sai abin ya dame shi. Akar makalla, me matsayin wanda ya karɓi kuɗin sauka kuma ya qul huwa kafa uku? Saboda yayi abin ya marewa, ya karɓi saukan wani kafa 70, wancan kafa 130, wani ya bashi kafa 2000. Haba, a rayuwar mutum yana zai taɓa yin wannan? Ko ka huhu zai wannan saukan ne? Kun san tsuntsu ka huhu ko? Ai ko tsuntsu ka huhu ba zai wannan saukan ba. Sauka in dai aka yi don Allah, matsala ta damu ƙasarka ko ta damu al'ummarka ko garinka ko ta dame ka ko iyalanka, ka karanta Qur'ani, ko ɗanka ya karanta ko abokinka ya ko ɗalibinka ya yi, a karanta Qur'ani a sauke ya yi addu'a, Allah yana karɓan wannan insha Allah ta'ala. Mafhum? Tayyib. Yin yanka yana halatta. Yanka kala biyu ne, ba zai a ce duka yinsa shirka ba ne, har ma saukan idan ya kama a taru a sauke ne. Wannan ya tabbata, Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a juz'i na 2 shafin 480 suka ce ya halatta mutane su taru sauke Qur'ani su yi addu'a. Abu ya dame mu, to mu karanta Qur'ani mu yi addu'a, kowa ne ya karanta, mu zo mu taru mu yi addu'a. A cikin fatawarsu juz'i na 2 shafin 480 suka ce halal ne yin wannan. Don haka yana halatta a yi wannan addu'a. Wajen yanka, yanka kala biyu ne. Kamar yadda kace kaji wani malami ya ce akwai yankan da ke zama shirka, akwai wanda ba shirka ba ne. Idan aka yi yanka don aljani, aljani ya ce a yanka mun dabba a zubar da jini, shi yake ba da umarni, irin yadda aljanu ke buge mutane, sai a amince da wannan umarnin aljanin sai a yanka. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala da Sheikh bin Baz rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa tasa, don Sheikh bin Baz iya da Majmu'ul Fatawa rahimahullah, juz'i na 5 shafi 388, yana cewa yin yanka don aljani wannan shirka ne. Yawa yana cewa fa in kana lil jinni fa huwa shirkul akbar. In dai yankan aljani ne yayi umarni, to shirkan ma babba ne, ba dan ƙarami ba, in dai don aljani ne. Don haka duk yadda aljani ya buge wani, in ya ce a yi, sai mu ce ba za mu yi don kai ba, mu don Allah muke yi. Kuma a yanzu ne imani ya karanci, amma ka'idan halittan aljani, mu ne ya dace aljani ya ji tsoron ba mu mu ji tsoronsa ba. Amma yanzu saboda tsoro, wani aka ce masa akwai aljani a wuri sai ya gudu. Eh, to akwai anan din ma ya ka iya. Bai dace ka ji tsoron aljani ba, shi ne dace ji tsoron ka. Duk barazana ka ce baka jin tsoron sa, in ka riƙe Allah babu abin tsoro tare da aljani. Sau da haka a ka'ida idan an yi don aljani, wannan ya zama shirka ne wanda yake mai girma. Amma idan aka yi yanka ɗin nan ba don aljani ba, ko don a gode wa Allah ne, ko kuma ya zama at-tawassul ila Allah bil a'mal as-salihah, ina so na kusanci Allah ne da yin ayyuka na kware, yanka ibada ne. Don a wurare biyu Allah ma ya kulla alaka tsakanin yanka da sallah. Fasalli li rabbika wanhar, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wannan ya ce malamai suka ce lalle Allah ya kambama al'amarin yanka, tunda a wurare biyu a Qur'ani aka kira shi, kuma sai a kulla alaka tsakanin yanka da sallah. Al'amarin da ya zo kusa da sallah ga musulmi ai babban al'amari ne. So da haka malamai suka ce in an yi ne don a yi kusanci Allah a yi addu'a, aiki ne na ƙwarai yanka. Ya Allah, na yi don neman yardarka ba don koyi baka, amsa min addu'a. Don ya halatta a yi tawassuli da ayyuka na ƙwarai. Ko kuma mutum ya yi don Allah masa wata ni'ima ya yi yanka, kamar a ce ya gina sabon gida sai ya yanka kawai don ya gode wa Allah akan ya samu gidan kansa, don Allah ya yi. Ko kuma ya yi achieving wani abu na alkhairi. A wannan Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah a littafinsa Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, juz'i na 7 shafin 550 zuwa 551, ya ce yin wannan halal ne in mutum yana da lada. Mutum yayi wannan yana da lada cikinsa, amma mutum yayi yanka don aljani, wannan shirka ne mai girma. Karanta Qur'ani a yi addu'a insha Allahu ta'ala, wannan al'amari ne da yakan taimaka wajen karɓan addu'a. Kuma wannan mutum ya dage da kansa ko nasa yi, amma kada ya zama baka da lokacin karanta Qur'ani sai dai ka ba wa arama wani kafa 700, wani kafa 900, wani kafa 17,000, wannan ba daidai ba ne. Ya dace ya zama in ana mana addu'a da Qur'ani, mu ma ya zama ayyukan mu sun dace da Qur'ani din. Ba kuma sharadi ba ne a tsadance nawa ne duk sauka ɗaya kafa kaza. Kaddara wani ya maka addu'a sai ka bashi sadaka, malamai suka ce halal ne. Amma a zauna a tsadance to nawa zaka biya duk sauka ɗaya, to wannan kuma ya zama kasuwanci ba ibada ba. Nawa za Qur'anin sai an biya? Wannan ya zama kasuwanci. Amma kyautatawa wannan babu laifi a cikinsa.
Wane ya mun addu'a, bari mu maka sadaka, wannan babu laifi, amma kada ya zama wai sharaɗi ne sai an tsadance. Kuma wajen yankan ma a kiyaye, ya zama kayi ne don ka gode Allah, amma kar a ji a baka wani kwatance sai ka samu rago mai murɗaɗɗen ƙaho, mai ido ɗaya baki, ido ɗaya fari, mai baƙin kai, mai baƙin ƙafa guda ɗaya, wanda a cikin tsakiyan cikinsa akwai wani layi baƙin kirin. Wannan duka ba addini ba ne. Wannan kuma an shiga wani kulumboto. Amma in dai addini ne, to sadaka za ka je ka yi. In ka samu kowane rago ka yanka kawai don ka kusanci Allah, ka masa godiya, wannan yayi. Idan ka yi addu'a yayi. Amma kara sai ana maka wani kwatance, wai ragon ma sai an kwatanta irin idonsa, kahonsa ma sai an yi bayanin ya yake, sannan kansa ma ana so wai dole sai an sami mai digon baki a tsakiyan kai. A tada mutane da mota su yi ta yawo kasuwar kawai ana neman wai mai digon baki a kai. Waye gaya maka wannan? Wannan ba addini ba ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya sa mu wanye lafiya. Tambaya ta gaba ya ce, malam, mutum ne ya ci bashi a wajena na kaman dala 500, after kaman shekara 5 sai darajan kuɗin ya ninninka kaman sau uku. Idan an canja naira yana so ya biya ni. Ganin yanzu dala ta tashi, ya halatta ya biya ni a dala ne ko a naira? Kuma wanne ne riba yake shiga, wanne ne riba baya shiga? A ƙa'idar Musulunci, idan mutum ya baka bashin kuɗi, a ƙa'ida in ba a yi wani agreement ba, to haƙƙi ne ka biya shi a irin kuɗin da ya baka. Idan ya baka naira bashi, za ka biya a naira. Idan a riyal ya baka, za ka biya a riyal. Idan a dala ne, za ka biya a dala. Idan a sterling pounds ne, za ka biya a pounds ko? Idan kuma a euro ne, za ka biya a euro. Duk kuɗin da ya baka, wannan shine ƙa'ida al'asul, shine sai an nemo irin wannan kuɗin sai a biya shi. To kaddara kuma buƙata ta kama yanzu za ka biya shi, amma kuma sai ya zama za ka biya shi a naira ne. Malamai suka ce yayi za a yi? Idan ya zama ya baka shekara 5, yanzu za ka biya a naira, malamai suka ce za ka iya biyan sa a naira, amma da sharaɗin in ya yadda. In shi ya yadda ya ce, to na amince na baka a dala, amma yanzu biya ni a naira, ya amince, to yayi. To amma in aka zo biya a naira, ya za a biya? Shine sai a yi valuing dala a yanzu naira nawa ne, ba a shekara 5 ba. A yanzu a ka'ida sai a ce to dala naira nawa ne, duk abin da ya kama na yanzu da shi za a biya, ba na shekara 5 ba. In aka biya a na shekara 5, malamai suka ce riba na iya shiga ciki. So da haka yana halatta a canja kuɗi ko a ba da bashi a biya da wani kuɗi ba wanda aka yi agreement a kansa ba, amma sai an kiyaye wasu abubuwa guda uku. In ba a kiyaye ba, ta duk ɗaya da aka yi, to riba ta shigo cikin cinikin. Na farko, idan aka samu lokacin da kuka yi agreement da shi, ga dala 500 za ka biya ni bayan shekara ɗaya, amma lokacin biya na za ka biya ni ne a naira, sai kuka yi agreement a haka. Yanzu za ka bashi, amma next year Ramadan idan Allah ya kai mu zai biya ka a naira. Malamai suka ce wannan haramun ne, akwai riba a cikinsa. Wannan kuma hadisi a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1578 ya tabbatar da haka, cewa baya halatta a yi agreement na biyan kuɗi da wani kuɗi saɓanin wannan kuma ila ajal, zuwa wani lokaci na daban. Baya halatta. Dole ya zama in dai za a yi agreement din a lokacin da ake, dole ya zama agreement ɗinmu akan dala za ka biya, but yanzu maybe babu dalan a kusa, ko kuma naira kake da shi, ni kuma ina buƙatar naira ba dala ba, to a nan babu laifi. Amma kada tun a lokacin kulla agreement a yi yarjejeniya, zan baka a dala ka biya ni a riyal, wannan bai halatta ba. In dai bashi ne sunansa, bai halatta ba. Bangare na biyu da riba yake iya shiga shine ya zama a lokacin da aka yi agreement din tsakaninsu, shine an yi agreement din cewa za a biya mutum, lokacin da zaka biya ni, zaka biya ni ne a time din a yanzu da na baka, ba a time na gaba ba. Wannan shi ma bai halatta ba. Zan baka dala, amma time da zaka biya ni a kuɗin yau zaka biya ni, ba kuɗin ranar da ta kama ba. To wannan ma bai halatta ba. Dole in za a biya sai dai a aiki da farashin kuɗin a wancan ranar, ba a ranar da aka ba da bashin ba. A ranar da za a biya, a ranar ake aiki. Bangare na uku da riba ke iya shiga cikin wannan, wannan ma tabbata a cikin hadisi da yake cikin Irwaul Ghalil, juz'i na 5, hadisi na 173. Shine Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah, muna sai da ainihin raƙuma, sai mu yi ciniki da dinar, amma sai a biya mu da menene? Da dirhami. Wata ran mu yi ciniki da dirhami, sai a biya mu da dinar. Manzo Allah ya ce in a ranar ne kuma a wurin ne, ya halatta. Shikenan, mun yi ciniki a dinar amma babu dinar tare da kai, sai kuma dirhami, ni kuma ina son dirhami, to sai a duba a ranar nawa ne darajar kuɗin, a duk abin da ya kama sai a biya da shi. In an yi wannan yayi, amma wannan dole ya zama a ranar da aka yi ciniki za a yi magana, ba a ranar da ba ranar za a biya ba. In a ranar za a biya kenan. In kuma a wata rana za a biya, to sai ranar biyan tukunna sai a yi hukuncin.
Na yi ciniki da kai a dirhami, zan biya ka dirhami, amma na nemi canji ban samu ba. Za ka karɓa da dinar? Eh, na amince. To amma yau nawa ne farashin dirhami a dinar? Sai a duba farashin yau, sai a biya da shi. Sai ɓangare na uku da riba ke iya shiga, malamai suka ce shine na amince na baka dala 500 bashi, za ka biya ni a naira yau. Da muka zo biyan sai ka ce a zan biya ka 300 ne a yau a naira, 200n kuma zan biya ka a naira next week. Malamai suka ce a nan ma riba ta shiga, shine riban nasi'a. Dole in za a biya din sai dai a biya duka, amma ba za a biya part payment ba, sai dai duka a biya. Waɗannan hanyoyi uku dan an kewaye su a ɓangaren kuɗi na bashi da biya da wani currency na daban yana halatta. Idan ba a kiyaye su ba, wannan baya halatta. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin Fatawal Islamiyya, juz'i na 2, shafi 414, ya kawo waɗannan maganganu gaba ɗaya. Akwai fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiyya a juz'i na 14, shafin 413, su ma sun maimaita wannan fatawa cewa in an kiyaye waɗannan guda uku, insha Allah ta'ala babu laifi a ciki. Amma in ba a kiyaye ba, to riba na iya shigowa. In ku ba a samu riba ba, to haramun na iya auko a cikin wannan. Allah ya kare mu daga haramun. Tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, wanda ba shi da kowa da ya dogara da shi sai Allah, shin yayi laifi ko kuma hakan na kasu ne? To shi ne ma ɗan gata. To wanda ya dogara ga Allah ka ai shi ya kama tabbas. Ai wanda ya riƙe wani Allah ai yayi sakare shi kama iska. Ai wanda ya kama ganye ai ya riƙe wani abu. Ai wanda ya sake Allah ya riƙe wani ai ya riƙe iska ne. Ai wanda ya kama ganye ma ai ya kama wani abu. So duk wanda ya sake Allah ya kama wani Allah, ai ya sake reshe ne sai riƙe iska. Dan wanda ya riƙe ganye ai ya samu abin da ya riƙe. Wanda ya riƙe Allah shi ya riƙe komai. Shi yasa Allah ya ce wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Duk wanda ya riƙe Allah, to wannan Allah a gaya masa Allah ya wadatar masa. Babu wanda zaka riƙe da ya wuce Allah subhanahu wataala. Wanda ya riƙe Allah ya ci riba. So da duk in ka riƙe Allah ka yi nasara, babu na kasa a ciki. Balma wannan shine yabon riƙe Allah, shine yabo. Sai dai a rayuwar yau ne in baka san wani ba sai Allah, sai ana ga baka da kowa. To wanda kuma ya san Allah ai shi ya san kowa, don Allah shine mai ba da komai da kowa din aiko. Allah ya ba mu ikon riko gare shi. A ramma bismillah, tambayoyin suna da yawa, sai mu yi haƙuri a nan kada mu cinye lokaci akan tambayoyin ko. Bismillah insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ba laifi a ramma ya fara daga farkon surar ko?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Da sunan Allah mai rahama kuma mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Alif lam mim, jiya mun yi magana akai, hakikanin ma'anan Allah shi ya sani. Zalikal kitabu, wancan littafin, la raiba, babu kokonto, fihi, a cikin sa, hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu takawa. Ana iya tsaya waje biyu, ko a ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ko zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina. Duka ana iya tsaya a wurin. Shiriya ne ga masu takawa. To a yau za mu fara magana akan wane ne masu takawa din insha Allah ta'ala. Ita ce aya ta 3. A wannan wuri Allah ya gaya mana siffofin masu takawa guda biyar wanda wajibi ne ni da